Yayin da damuna ta kankama, gwamnatin sojin Nijar dai ta zabtare farashin takin zamani ga manoma. Duba da halin da jama'a ke ciki, dubban manoma a jamhuriyar Nijar dai ne suka fara darawa sakamakon amsa kiransu da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi. A yanzu haka dai dubban manoma na kwasar garaɓasar takin zamani da gwamnatin riƙon ƙwaryar mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar da saida musu akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba. A yayin wannan gangami na sayarwa da manoma wannan taki na zamani dai, ana saida buhu guda ne mai nauyin kilogiram 50 akan farashin kuɗi jikka 5 na sefa kacal, maimakon jikka 25 zuwa 30 da ake sayarwa a cikin kasuwannin ƙasar. Idan aka kwatanta da kuɗin Nijeriya, a yanzu duk jika guda ta sefa naira 2,505 take. Manoman na Nijar za su saya duk buhu guda na takin ne a hannun gwamnati a kan kwatankwacin naira 12,525, maimakon kwatankwacin naira 62,625 zuwa 75,150 da ake saida shi a kasuwannin ƙasar. Wannan garaɓasa kuma ta shafi duk illahirin jihohin ƙasar ne guda takwas, to amma sai dai an zaɓo wasu yankunan ne masu mahimmanci a cikin kowace jiha domin tantance manoman da za su ci gajiyar wannan taimako. Alal misali, a Yamai, babban birnin ƙasar, manoman shinkafa na ƙananan hukumomin ƙwaryar birnin biyu ne masu iyaka da kogin Isa aka zaɓo su 1,000 domin sayar musu da takin har tan 200. To amma a jihar Damagaram kimanin manoma 5,895 ne za su ci gajiyar wannan tsarin tallafin na gwamnatin ta Tchiani a yanzu haka. Kuma wannan manoman an zaƙulo su ne daga wasu ƙananan hukumomi na jihar su bakwai da suka haɗa da Bande, Dogo, Dungas, Dungu, Mata Mai, Mirya da kuma Tsatsun Burum. Tan aƙalla 500 ne za a sayarwa manoma a kan farashi na sefa jika 5 kowanne buhu. Daman dai hukumomin na Nijar sun sha alwashin fito da tsare-tsaren da za su haɓaka noma a ƙasar domin samun dogaro da kai a fannin abinci. Tun bayan takun saƙar da ya kunno kai a tsakaninsu da hukumomin ƙasar Benin biyo bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin Bazoum, inda Benin ɗin ta ɗauki matakin haramta wa Nijar amfani da tashar jirgin ruwanta domin shigo da abinci ƙasar. Hatta ma dai da masarar Benin ɗin da ake shigar da ita Nijar ta yi wuya sakamakon rufe iyakokin ƙasashen biyu. Lamarin da ya sa abinci tashin goron zabi a cikin kasuwannin Nijar. Tun cikin watan Mayun wannan shekarar ne aka fara wannan sayar da takin ga manoma, sai dai babu wata rana a hukumance da aka bayyana ta kammalawa. Shin ku a wajenku waɗanne irin matakai gwamnatocinku suke ɗauka domin bunƙasa noma? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.